Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan ku kuma da sake kasancewa tare da mu a wani sabo kuma ƙayataccen labari namu mai suna Izzar Mulki, wanda Yasmin Ahmad ta rubuta. Ku kasance tare da ni Ummu Fadila, wacce za ta jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Ai sauraro cikin nishaɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Izzar Mulki kashi na ɗaya. Wasu dalla-dallan motoci ne ke tafi a cikin wani fitinannen gudu kamar za su tsaga kwalta. Fadar shugaban ƙasa suka nufa cikin wannan azababban gudun da suke yi. Tun daga nesa da masu gadin suke hango su, tafi suke cikin azama suka wangale musu cikin gate. Suka danna hancin motocin nasu cikin wajen. Sojojin da ke ciki ne suka fito cikin sauri suka zagaye ɗaya motar da ke tsakiya, wadda duk a ciki ta fi kowace kyau da tsada. Tsawon minti 10 ba wanda ya fito daga cikin motar, sai can bayan an jima sannan wani matashin saurayi ɗan kimanin shekaru 35, fari ne sannan kuma dogo ne amma ba sosai ba, kuma ga ƙirar majiya ƙarfi a tare da shi. Fuskarsa nake son gani amma ya juya baya, tafiya ya fara yi cikin isa da izza wadda ko ba a gaya maka ba ka san yana ji da jinin mulki ko sarauta. Sojoji ne suke take masa baya suka kutsa kai cikin tangamemen falon wanda na kasa ganin ƙarshen girma da faɗin shi. Sai da suka kawo tsakiyar falon ya dakatar da su ta hanyar ɗaga musu hannu kamar baya so, kamewa suka yi a wurin cikin bin umarnin nasa. Shi ko ya ci gaba da tafiya sai da ya kai inda wata dattijuwa ke zaune saman ɗaya daga cikin kujerun falon. Tsayawa satar kallon ta yayi ta gefen ido ba tare da ya ce da ita komai ba. "Kai Sangama, zo nan," kyakkyawar dattijuwar ta faɗa. Ƙara haɗa yayi a nan ya juyo da fuskar shi. "Shine abin da ya fito daga bakina, masha Allah. Granny, me yasa kike min haka ne? Kina kira na da wani abu ba daɗin ji." Haba, ya faɗa yana ƙara ɗaura fuska. "To na ji, in ba san gamin ba menene sunanka? A yi mutum in dai ka gan shi ga ka mai ƙarfi amma ina a jiki ne kawai kake da siffar masu ƙarfin, amma a zahiri baka da komai." Sakin baki yayi yana kallanta, domin idan da sabo ya saba da wannan zantukan na kakar tasa, amma shi bai san me take nufi da hakan ba. Takowa ya shiga har ya kawo inda take a zaune, zama ya a kusa da ita ya kama hannunta ya riƙe cikin tattausan fatar hannunsa. "Kakata, wai me kike nufi da wannan ne? Ni gaba ɗaya fa ban gane zantukan nan naki ba, ni fa ba fahimtar ki nake yi ba kin san." Ai dole ka ce haka, amma in ba lusari ba ta yaya za a ce yanzu shekaru 3 da aure har yanzu babu ribar auren? Ko dai baka da lafiya ne ban sani ba. Ta ƙarashe maganar tana kallon sa. Shi ma kallon ta yake yi cikin mamakin wannan zancen nata, wai ko ba shi da lafiya ne? Kowa ya ce mata in ba a haihu ba namiji ne ba shi da lafiya? Oho mata. Miƙewa yi ba tare da ya ce mata komai ba zuwa part ɗin shi. Sangami ta sake kwala mishi kira amma ko juyowa bai yi ba. Kwafa ta yi kana ta ce, "Zaka dawo ka same ni ne. Kamin in koma gida sai na ga uban naka ya duba min kai, dan ban yarda da lafiyarka ba ma." Shi ko yana zuwa bedroom ɗin shi ya shiga, ko kallon matar da ke zaune a falo bai yi ba. Tashi ta yi ta bi bayansa, tuɓa kayansa yake yi don ya watsa ruwa. San bai yi tunanin za ta shigo ba, kawai sai ji yayi ta rungume sa ta baya. Cikin matsanancin ɓacin rai ya fusgo bedsheet ya rukunkume jikinsa, ya rage daga shi sai ɗan gajeren wando. Ingije ta yi ta faɗi saman gado. Nan da nan ya shigewarsa ban ɗaki ya banko ƙofar. Shiru ta yi tana kukan zuci. Ni ko wace iriyar rayuwa ce nake fuskanta ne da mijina? A ce kai da mijinka amma baya so ka ga jikinsa? Yau aure shekara 3 har da ƙari amma jin kai da izza sun hana mu sakewa. Ya zan yi ne ni Nafisa? Wai gowa ta kuma yi ta tara har ya rufo ban ɗakin, don haka ta jijjiga kai ta sunkuyar da kanta tana matso wani hawayen. A can ban ɗaki kuwa wannan saurayin da kakarsa ta kira da Sangami tunani yake ta yi, ta ya za a ce wai dole sai mace ta ga tsaraicinka? Shi ya rasa me yasa Nafisa bata da kunya ko kaɗan, za ta iya tuɓewa a gabansa, kai har wanka in ta tsaya za ta iya yin sa a gabansa. To amma shi ta yaya zai bari ta ga jikinsa? Kai abin da ba zai ma taɓa yiwuwa ba kenan, wata mace ta gane masa sanadin jikinsa, salon ta raina shi, sirrin da ko shi kansa tun lokacin da ya girma bai taɓa bari ya ga yanayin jikinsa ba. Kowa ka zai yi da gajeren wandon shi yake yi, sai dai in ya ƙare ya ɗaura tawul ya cire gajeren wando ɗin, shi kanshi kunya kanshi yake ji balle wata mace. A haka.
Dai har ya kare wankan ya fito inda ya bar Nafisa nan ya same ta. Haɗa rai yayi ta sannan ya dube ta a fakaice ya ce, "Ki ban wuri na saka kaya," ya faɗa kamar ba shi ba. Tasowa ta yi wurin shi ta gurfana, "Mai wan, ka ji tausayi na, ni fa matarka ce, ka bar ni na samu ladan kulawa da kai yadda Allah da manzansa suka ce, dan Allah." Wani kulawa fa kike nufi? Ya jefo mata tambayar a bazata. Yadda mata ke kula da mijinta cikin so da yarda. To ai kowace irin kulawa kin nuna min ita, hakan ma yayi, nagode. Haba masoyina, to ka daure ka yi min abin da nake roƙar ka please, ya dace ka yi min tunda ina so. Yanzu fa auren mu shekara 3 amma ka ƙi ka kula ni. Kullum sai na roƙe ka, kuma fa ka san cewa ni halalin ka ce. Dakatar da abin da yake yi yana sauraron ta. Allah ya sani yana tausayin Nafisa amma ya kasa kasancewa da ita yadda ya kamata. Share ta yi kamar ba zai yi magana ba, inda sabo ya ci a ce ta saba da halayyar tasa. Yanzu me kike so na yi miki kenan? Ki nuna mini please, me kike so na yi miki, kuma menene dalilin da yasa kike so na nuna miki ko ma menene yake faruwa da ni? Shiru yayi yana sauraron abin da take faɗa na cewa tana da buƙatar shi ne. Cikin razani ya ɗago kai da sauri yana kallonta tare da cewa, "Kina da hankali kuwa?" "Eh, da hankali na yaya, na gaji da roƙonka, kullum sai na roƙe ka amma ka ƙi. Ban san me kake nufi da ni ba. Ban san ya ka ɗauki aure ba, haƙoƙina da Allah ya ce ka sauke mini sai in ni ce na roƙe ka. Haba yaya," ta faɗa cikin shekar kuka. Ya sauke numfashi, "Nafisa, bana miki yadda Allah ya ce ni?" "A'a, kana min in kaga dama amma." "Okay, yanzu me yake faruwa?" Shiru tai sai da ya sake tambayar sa ta bashi amsa da cewa ita tana da buƙatar shi ne. "To ai gaya min zaki, ba wai ki cika mini kunne da surutu ba. Kuma gaya min ai ba yi min, kuma gaya min ai ba wai ta haka zaki gaya mini ba." "To amma yaya, tun yaushe nake bin ka, tsawon wata 3 fa, amma ka share ni." "To shikenan Nafisa, zo nan," ya faɗa cikin ɗaurewar murya. Bayan komai ya wakana ne ita ko ta tashi ta koma, sai da ta huta sosai ta tashi ta koma bedroom ɗinta tana tunanin anya ko mijin nata yana da lafiya. Ita dai a iya zamanta da shi tun bayan amarcin su bai taɓa neman ta ba, sai dai ita ta neme shi. To dai da gaske ba shi da lafiyar ne ko kuma me yasa ne? Ta rasa gane kan wannan lamari, da haka ta je ta yi wanka a daddafe saboda yanayin jikinta da take ji. A Suleja kuwa, "Yasmin, Yasmin!" "Na'am mama." "Wai ina kike ne? Fito, ga Aisha na jiran ki mana." "A'a, wannan wani irin abu ne haka?" "Ganin nan mama, ina shiryawa ne fa. Kin san Allah inna in na tarar da ke a ɗakin nan da maburgin nan zan zo in rorroɗa miki." Bata idar fa bakin ta ba wata matashiyar budurwa ta fito daga ɗakin a guje, daga ita sai ɗan ƙaramin pant da ɗan ƙaramin skirt, sai vest ita ma ƴar ƙarama. Salati mama ta saka kamun ta jefe ta da kofin silba da yake hannunta tana faɗin, "Wai ke Yasmin, sai yaushe zaki girma ne? Ki ji min ja'irar yarinya." Juyowa ta yi za ta koma ɗakin tana ƙunƙuni. Ɗakin ta shiga tana dindira ƙafafuwa irin na tabararrun yaran nan. Mama ce ta ce, "Sai na saka wuƙa na yayyanke miki waɗannan abebaɗan naki da kike nuna wa mutane." Fitowa ta sake yi cikin shirinta, suka yi wa mama sallama suka fita. A Adamawa, masarautar Yola. Takawarka lafiya sarki mai adalci, takawarka lafiya ɗan sarki jikan sarki uba ga sarkin gobe. Sawun giwa take na raƙumi, Allah ne ya baka girma ba wani mutum ba. Mai gaskiya dokin ƙarfe, abin alfaharin talakawa. Haka ake ta rambaɗawa sarki Habibullah kirari har ya zauna a fada. Gaisuwa ake ta yi sai da fada talafa sarki ya dubi Galadima ya ce, "Kira min Abdulkarim." "An gama ranka shi daɗe sarki mai adalci." Ƙoƙarin kiran Abdulkarim ya fara ta waya sai da ta kusa katsewa sannan aka ɗaga. "Assalamu alaikum," shine abin da aka furta bayan an ɗaga. "Wa alaikum assalam ranka shi daɗe ɗan sarki jikan sarki kuma shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Abdulkarim Habibullah." Baba Galadima, duk wannan koɗawar ta mecece? Na fa gaya maka bana so. To aboki na ji, yanzu dai mai martaba ne ke son magana da kai. Oke baba, gani nan na kusa shigowa masarautar. In babu damuwa ya bari in ƙaraso a nema min afuwa. To bara a gaya masa, ya faɗa tare da ajiye wayar a kunnensa. Risinawa ya ce, mai martaba yana hanyar shigowa masarauta, yana neman afuwa, a bari ya ƙaraso. Gyaɗa kai sarki Habibullahi cikin gamsuwa da maganar Galadima ɗin. Asila ja kuwa, "Aisha, kin san wancan banzan malamin yau in yayi min rashin mutunci wallahi Allah sai nayi maganin sa," ta ƙarashe magana cikin tsiwa. "Haba Yasmin, wai me yasa baki da haƙuri ne? Komai yayi miki malamin ki ne fa." "A'a fa malama, ki daina cewa haka. Ni ba malami na ba ne, malamin ki ne, dan alifin bai taba gaya min ba." "Ehe, to na ji, kar abin ya dawo kaina, in dai da wata gara ma ki faɗa kar ta kashe ki." Rurin Da take yi ne ya katse mata maganar da take yi. Sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗaga tare da cewa, "Hello Aunty Fina, ya kike? Lafiya autar mama, ya school? Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya jikin naki? Da sauƙi auta. Autar mama, kin ce zaki zo, har yanzu baki zo ba, me yasa?" Ba komai, fasawa kawai ne. Haba dan Allah ki zo, kin ga yanzu ma sai da na kira malam da mama na ji ko su suka hana ki, suka ce baki ma tambaya ba za ki zo ba. Dan Allah please ki zo mana cikin satin nan, bani da lafiya fa. Kai wallahi Anthony Fina, ni wallahi bana son zuwa gidanki, ba wai zuwa ne kuma bana son yi ba, a'a, wannan dan renin hankalin mijin naki ne bana son haɗuwa da shi. Yana ci mutum yana gaida shi sai ya share shi, wai shi a dole ga dan shugaban kasa yana wani shan kamshi, kuma in aka ƙyale shi yayi ta yi wa mutum hayaniya aka. To autar mama, ni ce ma nake miki hayaniya, shikenan ki zo ki zo warki ma, ai in dai shine baya ma ƙasar gaba ɗaya, kuma kin ga bani da lafiya. Okay, to shikenan, jibi zan zo insha Allahu. Da gaske zaki zo? Eh mana. To Allah ya kawo ki lafiya. Amin Allah ya amin ya Allah. Ta katse wayar daidai sun kawo gate din makarantar su. Wasu malamai ne na tsaye a gefe su huɗu, karasowa suka yi. Ɗaya daga cikin su ne ya ce, "Ke Yasmin, ba na hana ki sawo mana wannan hijabin na gida ba? Ina na makarantar ki ne? Maza ki koma ki canza shi," ya faɗa yana zaro mata ido. Ai ban gan shi ba ne ba malam. To koma gidanku har sai sanda kika gan shi, tunda baki ɗauki karatun da muhimmanci ba. Dole zaki ce kin manta ai. A'a fa malam, ga ko Salma ai da na gida take zuwa fa, amma babu abin da aka yi mata. Au rashin kunya zaki yi mini Yasmin? To ba a gabanta, to ba a ganta ba, naki aka gani, kuma dole ki bi dokar makaranta. Karya kawai. Kasa karasawa yi sakamako jiyo muryarta tana faɗin, "Eh ai dama ba za a gana ta ba, tunda ana saka ta bayan class ana samun abin da ake da buƙata." Ke Yasmin, baki da hankali ne? Rashin kunyar take har ta kai haka? A'a malam Samir, ba ruwanka, baka san waye malam Bash ba, shi yasa. To ko ni nan da kake gani na haƙona yake yi ni da Shamsiya bai samu ba har yanzu, shi yasa yake jin haushin mu, ko ba haka ba ne ba? Ta faɗa tana kafe shi da ido. Ni zaki yi wa kasafi? Ya faɗa yana yo kanta. Hannu ya ɗaga zai mare ta, cikin sauri ta riƙe hannun tare da murɗe shi tana faɗin, "Kai malam, ni zaka mara? Aiko da ka taro wa kanka aiki," ta faɗa tana dariyar mugunta jin yadda ya tsadar ihu. Sauran malaman ne suka yo kansu cikin jin abin da take faɗa. Jiyawa ta yi cikin zafi tana dalla musu harara, duk idanuwanta sun juye sun ƙara girma, kamewa duk suka yi a wurin, sun kasa gaba sun kasa baya, don ci suke yi kamar ɗaure su aka yi. Ita ko Aisha ihu ta saki tana yarfa hannu, faɗi take yi, "Shikenan, daman na san za a yi haka, sai da na ce komai aka yi miki ki dinga haƙuri, yanzu gashi nan kin janyo mana fitilar da ba za mu iya ba." Ita ma tana kaiwa nan ta kwasa a guje ta koma gida, don ko ba a faɗa ba ta san makaranta ne suka tsayar da suka ta san ko ba a faɗa ba makaranta ne suka tsayar da su malam, bata san yanzu iya ta'addancin da za su yi ba na tonan sililin da ta yi. Su ko jin zantukan da Aisha ke yi ne suka fahimci tana cikin wani hali, shi yasa a tare suka ɗauki karatun Alƙur'ani tun da suka kasa ƙarasawa inda take tsaye. Malam gashi sai tsandara ihun wahala yake yi. Ko sauke ayar ba su yi ba suka ji an ɗauko ana taya su cikin wata murya mai daɗin sauraro. A Abuja kuwa zaune yake cikin tangameman ɓangaren shi yana duba marasa lafiya cikin izza da takama. Wayarsa ce ke ruri, bai kula ta ba sai da ya gama duba yarinyar da yake dubawa. Sake kira aka yi, nan ma shiru, bai kula ba sai da aka kira wajen sau shida sannan ya ɗaga ya kara a kunnen shi ba tare da ya ce komai ba. Mai kiran ne ya ji shirin yayi yawa ya ce, "Hello doctor, kana ji na kuwa?" Ya faɗa a taƙaice. Amma wallahi Faisal mugun ɗan rainin hankali ne kai. In ba tsabar rainin hankali ba ne kira ka ki ɗagawa, sai kuma da ka ɗaga kuma ka bar ni ina ta hello hello ka share ni, wato ga ɗan iska ko ka ni fa bana son hayaniya, duk ka wani cika mini kunne, bakinka ko ciwo baya yi ne? Haba dan Allah. Eh haka zaka ce mana, to ko dai ka hau network ne na katse maka. Salim, bana son iskanci fa, dama baka da abun faɗa ka kira ni, ya faɗa yana ƙoƙarin kashe wayar. A'a kar ka katse min waya, daman zan tambaye ka ne anjima zaka shiga party Amjad? Eh mana. Eh maybe zan shiga in daɗi bai dawo ba, domin in yana gida zai ce na tafi na bar waccan ita ɗaya, kuma kaga fa yar sa idan nan na gidan namu bata koma ba. Wai Fulani kake nufi? Eh ai ko jiya sai da ta yi min surutu, ka san tsofaffin nan zancen haihuwa, ko dan na san Ko dan na san ba zai wuce shi ba. Eh, wai har da faɗan wai za ta saka a duba ni ko bani da lafiya ne. Kowa za ta saka oho. Allah sarki, ai gwamnati ta saka a duba ka. Dan Allah ranar da za a yi dubiyar nan ka kira ni please. Tsaki ya ja ya kashe wayar shi gaba ɗaya. Yana katse wayar kiran kakar shi na shigowa, wato Fulani. Share ta yi ya ki ɗagawa. Wannan tsohuwar matsala ce wallahi, sai ka ce ba matar sarki ba. Ta zo ta wani saka ni a gaba, ko mai zan mata in na ɗaga wayar oho, duk a cikin ran shi yake zancen. A can gida kuwa Nafisa ce ba lafiya, shine kakar shi take kiran nashi ya ki ɗagawa, sai da ta kira wajen sau 6 bai ɗaga ba. Ta haƙura ta yi ta kiran shi, ta kira abban shi Alhaji Abdulkarim. Ko da ta kira shi baya ma wurin, yana masarautar Yola gurfana a gaban mai martaba yana mishi faɗin ya bar matar shi ta tare a ƙasar waje da a bar gida ba mace a matsayin shi na shugaban al'umma, shi yasa har ta katse bai ɗaga ba. Shine sai da ta yi masa wajen kira 4 baya ɗagawa. Ran Fulani ya kai ƙololuwar wajen ɓaci. Ran Fulani fa ya kai ƙololuwa wurin ɓaci dan a ganin ta da gangan ne suka ƙi ɗaga wayar. Direba ta kira ta saka hadimanta mata suka saka mata Nafisat a mota, ta ce a kai su hospital ɗin Dr. Faisal. A cewar ta in ta kai masa ita kar ya duba ta, ya barta ta mutu. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.